Sannu malam. Sannu malam.
Ba gaisuwa ce ta kamu ba.
Lafiya?
A gaskiya fi sabilillahi hajiya. Makaranta ta ba makarantar koyar da rashin tarbiyya bane. Makaranta ta koyar da tarbiyya muke yi. To ɗanki zama da shi zai jawo a ci mutuncin mu, a ci mutuncin almajirai. Ko a kashe almajirai, a kashe ni, a kashe almajirai na. To ba zai yiwu ba.
Malam mai dan nawa idan Allah.
Gaya mata abin da
Ana cikin karatu malam ya gansa yana yawo a gari, ya ce masa ya bai zo an zauna an karatu da shi ba, sai ya nemi ya masa rashin kunya cewa ke kike dora masa awara da shashaka. Shine malam ya tura mu mu je mu kamo shi, ya yi mana ihun barayi. Yanzu haka da kyar ni ɗin nan na sha shi, ɗayan kuma an riga an baje shi, ko menene zai iya faruwa?
Ya ce ke kike sawa ki a gasa masa shashaka, a gasa masa awara,
Da awara, wai da kantu.
Da yar tsala ya kai bakin asibiti.
Ni?
Haka yace mana.
Talla ya fi karatu kenan.
Ai ni ma na ɗora masa talla sai lokacin da ba makaranta.
Zance ya tabbata.
Ina tura shi karatun
In kin iya karatu ki koya masa. In ba ki iya ba kuwa, koya masa yadda ke shaka.
Malam, dan Allah malam kai haƙuri, malam ji ka tsaya mana. Dan Allah maka bayani, haba malam.
Malam ne zai tsaya muke Yanzu ne.
Dan Allah.
Bayan wannan bayanin da ya
Ko baka jina ne? Magana nake baka kana sunsun da kai. Dan me yasa ka kiyaye ni fa? Ka kiyaye bacin raina ya wale. Me yasa zaka je ka kai wai almajiran malam ihun barayi, ka sa a rufe su da duka a ji musu rauni?
Su dan me za a yi min haka? Ke biki ji bane? Wai a ce kamar ni godo, wai har malam ne zai ce wai su zo su kama ni a sani amare. Ai kowa daman ya ɗebo da zafi ai bakinsa. Allah ne ma fa ya rage wa ya zaki. Da Allah ya sa sun saman da lauje. Da na riƙe lauje, duk wanda na samu sai na ƙula masa kai da lauje.
Wato ni kake ga haka kenan ko?
Magana ce dai kawai ne.
Tashi ka rufe ni da duka to. Tunda kai baka son faɗa ko? Tashi ka rufe ni da duka to. Ko baka ji ba?
Gwaggo, me aka gama a gidan nan?
Me aka gama? Inda kake yawon naka ba abin da ka ciyo a can?
Dan girma Allah ki ce mun an ƙare abinci.
Kamar ka yanzu yawanci su suke ci da gida, suke ci da iyayensu. Sai musu komai, sai musu sutura, amma ban da kai.
Idan da ya ware wata ran zan taimake ki. Gwaggo kenan zan ɗau kwano. Dan na ga zan shiga na zuba abinci na.